Wannan shine kan titin
Baba ka sauka.
Bela zuwa Rangaza zuwa wanda
Ka sauka. A bai sauka ba zai hau. Ko baba ka hau gaban waɗannan dawo nan. Hau can kai.
Wannan shine titin Dakata zuwa Bela wanda ya tafi har Ɗan Madanho da ke cikin ƙananan hukumomin Ungogo da Gezawa.
Ya gyara ƙafa.
Da farko in ka hau kan titin daga kwanar Dakata za ka gan shi luwai, amma kana zuwa Rangaza to labari zai sha bamban har ka ƙarasa ƙauyukan da suke cikin unguwannin da suka haɗa da Gezawa da Ungogo. Me mahukunta suke kan wannan lamari?
Zo ka hau. Har ya kwaɗe cikin ga ɗan tsallaka. Gyara kai.
Ko sai na sauka?
Baba dawo mota ai mun gama komai.
Alagafarta malam, mun shigo mota tare da kai daga ga mu hanyar mu za mu tafi Bela.
Daga hanyar Bela.
Yawwa, to ya wannan hanya taku take ciki?
Wallahi hanya gaskiya an je kai ko jikin ka idan ban yanga ciwo kamar ka je gona.
Na'am.
Wallahi hanya gaskiya ba daɗi tsakani da Allah.
To amma an ce ai an gama daga Dakata zuwa Bela, an gama titi luwai-luwai.
Haka suke faɗa, amma mu da muke a ƙauye gaskiya tsakanin da Allah ba a gama ba. Kuma duk wanda ya zo in dai ba ko da zai je asibitin Bela zai je karɓar magani zai san hanya gaskiya ba a gyara ta ba.
Na'am. Na'am.
Sai dai muna fata Allah Ubangiji ya ba da ikon gyarawa.
Na'am.
Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Iyaye kuma da suka mutu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Allah baba ka ga inda motoci suke mutuwa nan wajen.
Daidai nan.
Ɗan kwantar mata da abin nan.
Mai gana.